Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Mata, kar ku ce ban sa da ku a waƙa ba, mata adon gari kuma ban ƙyale ba. Mata ku tuna ku ake gani a yi duba, mata kar da ku yo ɗinkin da bai dace ba, kar da ku ɗaye fata don bai dace ba, sawa kanki cuci maza bai zama illa. Sanya hijabi ki gani ba kya ƙi kyawu ba. Ban ji tsoro ba, kai ma kar ka ji tsoro. Salamu alaikum jama'a masu kallo. Ni sunana Nazifi A Yusuf, amma an fi sani na da Nazifi Asnanic. Abin da zan so da ma ku ɗan bani. Gani akan farar kujera a cikin shirinmu mai suna Murya. Kamar kowane lokaci na san kuna so ku ga waye na ajiye muku akan wannan kujera tamu mai suna farar kujera. Bari in juya gare shi don mu ga wane ne. Salamu alaikum. Mutumina, ya komai? Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Ya gashi? Na ga an ɗan tsatsefe gashi ya tashi sama.
To shi ma mun gode Allah.
Eh to gaskiya ne, abu ne ai mai kyau. Na ga tunda dai gashi nan dai ya tashi, kai ba zan ce ma ɗan bal ba ne. Ko da ke wannan dama maybe sunna ce ta mawaƙa ko na zamani.
Gaskiya ne.
Eh to gaya masu kallo waye kai mana.
Assalamu alaikum masu sauraro. Da farko dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker.
To ka gaya masu sauraro, gaya masu kallo kuma. Kai ka ce assalamu alaikum masu sauraro, ni dai na san kallon mu ake, gaya masu kallo kar ka damu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi.
Eh, wai in aka ce Breaker me kenan?
Eh, Hamisu Breaker na samo ta ne.
In aka ce Breaker me kenan?
Idan aka ce Breaker karyayye kenan.
Karyayye kenan, kai karyayye ne kenan.
O'o, da na yi rawa.
A'a, za a ji ka ne a can fagen da wato za ku zauna ku ɗan tattauna. Dama ni ina so in san ma'anar Breaker ne.
Gaskiya ta wani fannin ne karyayye ne.
Ok, kamar a fannin waƙa fa?
A fannin waƙa
Kai ba karye ba. A fannin bal ne kake karyayye?
A'a, a fannin rawa ne nake karyayye.
Da kyau. Haka nake so mutumina. To gashi ka shigo shirin Murya. Shirin Murya shiri ne na mawaƙa. Babu tsohon mawaƙi, babu sabon mawaƙi. Kowa na iya shigowa cikin shirin inda zai iya ba da gudunmawarsa. Nan shine farkon inda za mu fara zama mu tattauna da kai. Sa'an nan za ka gangara can ɓangaren da ku tattauna, sa'an nan ka je dandali ku ɗan nishaɗantar da mutane. A wannan fada ta wani in ka zauna a kanta wannan farar kujerar, to mu Hausawa ne, mukan yi waƙa irin ta Hausa. Kuma daga gani kai ma waƙar Hausan kake. Sai dai kamanninka sun ɗan juya, wataƙila sun zama kamar mai waƙar Turanci ne, ban sani ba ko ita ma ana taɓa ta. To a wannan lokaci za ka ɗauko mana mawaƙi na baya, misali mawaƙa na gargajiya. Wasu sun shuɗe, wasu kuma suna nan ana damawa da su. Za ka ɗauko mana waƙar su guda ɗaya, ka ɗauko mana mawaƙin ka rera mana waƙar. Ɗan kallo za ka rera wa ba ni ba, ba ni Nazifi ba kuma ba farar kujera ba. Idan ka rera musu, to wannan zai sa su gane cewa babu shakka Hamisu mawaƙi ne kuma na Hausa. Yanzu ga fili ga mai doki.
Eh, ba zan rasa waƙa ta Sani Sabulu ba.
Sani Sabulu.
Wadda yake cewa, yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai dai shi ɗai. Yau da gobe gonar Allah ga wani ya ce ba ya son tuwo, ga wani can yana barar tuwo, ga wani ya ce ba ya son kiɗi, in ana kiɗi ba a yin ruwa har kullum.
Yau da gobe kan Allah ga mutum tsere shi.
Allah ya taimaki sarki.
Sai na a ɗan bar shi a nan kenan.
Nan za a bar shi
Ba yadda za a ɗan ƙara ɗan tofa wani abu ko dai hakan da ya yi.
Alhamdulillah.
Eh, ba za a ɗan
An daɗe ana nazari akan ta to amma.
To alhamdulillah. An yi ƙoƙari gaskiya. Jama'a masu kallon mu, kun ga yadda muka fafata da Malam Hamisu mai suna Kakkarewa. Yanzu zai je cikin yayi da yake mu Hausa muke ka sani shi sa. Yanzu zai gangara ɓangaren dandali inda su tattauna da watakil Ali Jita, watakil kuma Bello Bokal. Daga nan kuma zai gangara ɓangaren nishaɗantarwa inda zai nishaɗantar da ku, ku masu kallon mu. Amma ni abin da nake so da ku, kada ku canja tasha, ku biyo mu.
Labarin ƙauna akwai daɗi, wani sa'in so akwai ɗaci. Na zauta akan ke ba bacci, so ya sanya ni lalace. Zuma ta zan mini maɗaci, Amra ki juyo sai na ji daɗi. Labarin ƙauna akwai daɗi, wani sa'in so akwai ɗaci. Na zauta kan ke ba bacci, so ya sanya ni lalace. Zuma ta zan mini maɗaci, Amra ki juyo sai na ji daɗi. Wata ranar sallah ne hawan Ado Bayero na ƙarshe. In za ku tuna hawan Ɗorayi, hawan Ado yana yi. Na fito ni da abokai na mu biyar a kyawun yayi. Kallon komawar sarki. Begen da na gani. Na ga wani walwala hasken idanun Amra ya sanya rayina. Na ga wani walwala hasken idanun Amra ya sanya rayina. Su su uku ne amma tunani na Amra ta zo guna. Zuciyata na raya min in je kusan yi bayanin ƙauna. Zuciyata na raya min in je kusan yi bayanin ƙauna. Sai na ɗan juya na cewa abokina Bi Malik na yi kamu, ya ce mini mai ka samu. Abdul Respect ya ɗan yi murmushi ya dake ni ya ce abokina, wata yarinya gefen kana ga kamar ka irin ta ƙauna. Bi Malik sai ce mu ɗan ƙara sami musu jawabi mana. Shi ma'anarsa jawabin ƙauna. Bi Malik sai ya ce mu ɗan ƙara sami musu jawabi mana, ma'anarsa jawabin ƙauna. Na yi mata sallama bisa addinin mu ta amsa mini. Sai na ce baiwar Allah akwai gu a nan ku ɗan kusa mini. Sai na ce baiwar Allah akwai gu nan ku a ɗan kusa mini.
Salamu alaikum masu kallon mu, sannun ku da jimirin kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato Murya, a wannan dandali na tattaunawa. Kamar kullum dai mukan kawo muku mawaƙa sababbi da waɗanda suka fara yanzu da wanda suka jima suna yi cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A yau muna tare da wani shahararre kuma mai tashi a wannan zamani, wannan ba kowa ba ne illa Malam Hamisu Breaker. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya? Ya ƙoƙari? Ya al'amura kuma? To, sannu da zuwa. A Malam Hamisu, yau ga ka a shirinmu na Murya, duk da dai na ɗan ji kamar kana cewa sai mawaƙi ya kai mawaƙi ake kiran shi. To kai ma ka kai mawaƙi yau tun da ga ka a shirin Murya. Malam Hamisu, zan so in ji takaitaccen tarihinka a masana'antar waƙa.
Eh to, gaskiya duba da yanda nake jin labaranku manyanmu, sai in ce ni ban daɗe ba, domin ban fi shekara 9 ba da fara waƙa.
To ai ka jima ai. An cire shekaru na a tara, ai ɗan yaro ne ni ai. Lokacin ban daina gara taya ba ai.
A'a, ni dai da taya ta a hannuna.
Gaskiya ne. To, masu kallo suna sauraron ka.
Eh to, alhamdulillah. Ni dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf. Unguwan Ɗorayi Ƙarama nake. A wanda a yanzu suke min laƙabi da Bangon Ɗorayi. Na fara waƙa gaskiya lokacin ba ni da girma sosai, tunda har yanzu a shekaruna idan ka cire shekara 9 za ka ga ba su da yawa raguwa.
Gaskiya ne.
Na fara waƙa tare da wani mai gidana a Habibu. Since tun a can wannan a unguwar Ɗorayi Ƙarama ɗin da nake gaya maka.
Shi Habibun ba shi da wata inkiya?
Yauwa, Habibu Darakta ake kiran shi.
Ok, mawaƙi ne kuma.
Yauwa, shi da ke ya riga ni farawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya dai alhamdulillahi ya bani supporting sosai.
Domin shi nake sa a gaba, wani lokaci nake rera ma waƙa sosai, kuma tun yana gaya mun kurakurai na har ya dawo yake ce min eh, na fara yi daidai.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, daga haka kafin ma na fara rera waƙa na daɗe ina zuwa irin studio domin in ga yaya studio take. Wani lokacin zan je studio domin ga mutane, gani nake kamar in na je studio ma wasu mutane zan tarar daban, ba irin jinsin Yauwa.
Irin jinsin ka ba.
To daga bisani sai na fahimci cewa eh, tabbas ba mutanen da suke cikin studio ɗin iri na ne.
Gaskiya ne.
Zahiri, duk da dai ni ina da yarinta. To kuma alhamdulillah na fara waƙa tun da wannan yarinta tawa, tun da shekara 9 yanzu na kai. Alhamdulillah na ga nasarori, na ga faɗuwa da dama a cikin wannan Harka da na fara.
masana'anta. To za mu so mu ji faɗuwar da aka gani da kuma nasarorin da aka samu daga shekara 9 nan kawo yanzu.
Gaskiya ne. Faɗuwa ta da na gani shine lokacin da na fara waƙa. Farko mutane sun ɗan fara so, sannan na haɗu da abokanai da yawa. Amma daga lokacin da aka fara ɗan jina kaɗan a gari, duka sai da na yi losing abokanai na. Ina tunanin a cikin waɗanda muka taso da su sai da ya rage bai fi mutum ɗaya ba ne muke tare da shi.
Me ya jawo haka?
Eh to gaskiya ni dai kawai na wayi gari na ga dukansu basa nan. Ina zuwa gidajensu irin kamar biko kenan za a ce. To amma normal za mu yi hira da mutum a nan, idan na dawo sai in ga kamar bai tare da ni. Daga bisani haka za a zo a ce mun kaza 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 kaza, a gaggaya mun maganganu kamar da gaske fitowa daga bakinsu. Amma na yi ma abin togaciya, sai na ce a daina zuwa ana gaya. To alhamdulillah, bayan kuma nasarar ta ƙara matsowa, duka sun dawo yanzu suna tare da ni.
Da farko me yasa suka guje ka? Gani suke ba sana'a ba ce, ko kuma ka lalace ne, ko me hakan yake nufi?
Gaskiya farko abin da suke gani shine mafi akasarin abokanan da na yi a harkar waƙa shine duka sun riga ni fara waƙa. To ka san ita zuciya yanda take. Idan ka taso ko yaya ne, idan ana yawo tare, mutane za mu haɗu da su za su ce hoto. Ka ga tare muke da su. Amma kuma da a ce za a ɗauka hoto da ni, su kuma ba a ɗauka hoto da su ba, haka ya sa sun ƙara jan jiki. Sannan duk inda muka wuce za a ce, "A Hamisu Breaker kaza kaza." To irin wannan ya sa suka dinga janye jikinsu da ni. To kuma daga baya sai na ga suna ta dawowa. Yanzu dai alhamdulillah muna tare da kowa kuma muna zaune lafiya. Tun da dama ba faɗa muka yi ba.
Gaskiya ne. Wannan dai abu ne na cikin zuciya wanda ɗan adam kowa da yanda Allah ya halicce shi da kuma irin zuciyarsa. To nasarori kuma, wanne nasarori aka samu daga sanda aka fara kawo yanzu?
Alhamdulillah. Gaskiya na ga nasara sosai ma kuwa.
Haka ake so.
Domin na yi achieving abubuwa da dama sosai ma kuwa. Haɗin kan mutanen unguwata. Alhamdulillah. Sanadina kuma mun ƙara ƙaunar junanmu. Ka ga wannan ma nasara ce.
Nasara ce babba.
Yauwa, to gaskiya alhamdulillah. Kuma abin da nake fata a yanzu gwargwadon iko na kai wannan matakin da nake ta fata. Sai dai kuma fatan Allah ya ƙara.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
To Malam Hamisu yana da aure ne ko kuma har yanzu dai baba na shago ne?
Gaskiya bana da aure.
A kasuwa dai kake kenan?
Gaskiya dai.
To amma na san a ce dai yanzu kamar Hamisu Breaker ba aure, ai 'yan mata suna ta kawo hari. Haka ya kamata a samu wata a daidaita kawai.
To ka sani ko shugaban baƙin jini ne?
A'a, ba zai yi ba ai. Ba zai yi ba ai. Ka san ita wannan sana'a tamu Allah ya bata farin jini. Babu da za mu ce Allah sai godiya.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Shi yasa ma wasu ma wanda ba sa ciki sai ka kama suna jin haushin mu.
Gaskiya ne.
Saboda farin jinin da Allah ya ba mu.
Akwai wannan ma, akwai wannan gaskiya.
To Allah ya kawo ta gari.
Amin, amin.
To Malam Hamisu, zan so in ji wani buri kake da shi a wannan sana'a, kuma me kake so ka zama nan gaba?
Eh, to gaskiya burina in gani ma sanadina al'umma da yawa sun canja. Canjawa ta zama na kaman fahimtar rayuwa.
Gaskiya ne.
Tunda ɗan adam kowa da yanda Allah ya yi shi. Za ka ga sanadin wani, wani yana canjawa. To ina da burin haka.
Gaskiya ne.
Ina so.
Ni a ra'ayina, inda a ce mawaƙi ne ni kamar ku, zan so a ce in dinga yin waƙoƙi waɗanda za su taimaki tarbiyya da al'umma. Ma'ana akan harkokin shaye-shaye, fyaɗe, auren dole, lalacewar zumunci, abubuwa dai ga su nan da yawa.
Zahiri.
To shin ko Malam Hamisu yana da irin wannan ra'ayin kuma ko yana irin wannan waƙoƙin wanda za su zama cewa ba wai kawai dan a ji su a nishaɗi ba ne, za su aika da saƙo kuma su wa'azantar?
Zahiri, zahiri ta
Malam Hamisu yana da irin wannan waƙoƙin ko kuma baya irin su?
Gaskiya ta nan na fara, amma ban taɓa ɗora waƙa irin hakan ba. Amma yanzu da yake na kai wani mataki da na ɗaɗɗora wasu waƙoƙi da na ajiye. To yanzu kuma abin da nake so in fara shine wannan rayuwar ita zan duba sai in darfafe ta in ga kuma yaya
Ya abin zai karɓu. Zai karɓu in Allah ya yarda, ni ra'ayina kenan. To kuma ina so in dinga ba mawaƙa shawara akan irin waɗannan, saboda zan ga kamar za a fi jin waƙoƙin, kamar manyan mu za su fi saurara har ma kamar su tallafa, tunda yanzu dai ina ga kamar ba sa tallafawa. Ko ka taɓa samun wani babba ko basarake ko mai kuɗi ko wani uba a unguwa da ya tallafa maka harkar waƙa?
Gaskiya akwai wanda ya taɓa tallafa mun, kamar baba yake a gurina.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, gaskiya ya min rana sosai a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba, kuma ta fannin waƙa. Gaskiya ya tallafa mun, duk da ba zan ce ga abin da ya mun ba.
Gaskiya ne.
To amma dai alhamdulillah gaskiya ya bani gudunmawa. Dan zan iya cewa shine wanda ya bani damar yin baituka daidai gwargwado.
Gaskiya ne. To ashe wasu da suke cewa ba mu da masu taimakawar a nan arewacin ƙasarmu, ashe ba haka ba ne, akan samu.
Akan samu, amma ɗaiɗaiku ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ɗaiɗaiku ne.
Saboda na kamar kullum abin namu a kushe yake, ba an ƙi a karɓa, gani ma ake kamar lalata tarbiyya ne, ko kuma dai gashi nan dai abubuwan da yawa. Kana ta samun wannan matsalolin a cikin 'yan uwa da dangi, ko kai baka taɓa fuskanta haka ba?
Ba abin da ba a cewa.
A ce ai Hamisu ya lalace, Hamisu ya zama gashi nan dai.
Gaskiya ni ta fannin dangi na ban taɓa samun irin wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Domin 'yan uwana, yayyena, ƙannena, za ka ga duk inda za ni ma mafi akasari da su nake tare.
Gaskiya ne.
Sannan za ka ga irin kaman kawunnaina, za ka ga ko ringtone na wayarsu za ka ga waƙa ta ce.
Gaskiya ne.
Sabida me? Sabida ba wai ka san furuci shine yake sawa babba ya ji yaro.
Gaskiya ne.
Me kake cewa shine yake sa babba ya ji yaro. To alhamdulillah gaskiya ni ban samu damuwa ba.
Wato an kiyaye kalamai da kuma mai baki zai faɗa.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Gwargwadon iko
To Allah ya ƙara taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. To masu kallon mu, za mu koma dandalinmu na nishaɗi tare da Hamisu Breaker, wanda daga nan za mu ƙarƙare tabarmar shirin sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, kuma za ku ga wannan shahararre za mu kawo muku. A sha kallo lafiya.
Ke a duniya ke kika zama farin cikina, idan ba kewa za na bai wa ƙauna. Farin cikina kin zama jinin jikina, idan da so ƙauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idanuwata, na rasa kewa za ta bani gata. Ni ke na kewa kallon sarauniyata, gurbin zuciya ba na ajawata. Dawo inda nake dan mazanta. Ki dawo inda nake dan mazanta. Mai suna mai kyan hali nagarta. Yar Allah ke ce cikar muradi. Wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Ki min uzuri kar ki ce na yi kauri. Akan ki komi na yi so ya ingiza ni. Idan na kalle ki kina rikirkita ni. Zuciyata na san ki ba ma'auni. Ba ni dama ya masoyiyata. Mai rabon ya gaba zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata. Tunda ni zan iya baki rayuwata. Baran zanar ki ki ba mugunta. Ni fa na ce ke ce masoyiyata. Abinda soyayya ta sanar aminta. Tausayi ko kwa zaman muka yi da mata. A gidan duniya samun masoyi daɗi, rashin masoyi shi ke cire nishaɗi. Da kin kira ni nan take zana amsa, auren ki na yi niyya karki ce na fasa. Za ki zan mata ta wurin da kusa.
Yi ba makusa walwala ta abar alfahari, sarki yayi mini ɗauri irin na komai. Ni ba san ki biyayya kawai nake mai, san ki yayi mini daɗi na da mai mai, wanda burin da ya kai na baki komai. Na faɗa soyayya ruwan zuma ce, wasu na kallo na kamar a zauce. Darajar soyayya ko ba kwatance, wanda ke so shi ya san shi ko masoyiya ta karɓi uzurina, karki bari san ki ya zama ajalina. Farin cikin soyayya ta zama ƙauna, wallakan san ki kawai na manta kaina. A da yaushe hoton kina hannu. Duk abin da kake so yana gare ka, na san ki fiye da su hakan na saka. Abin da ranka yake so idan ya so ka, yana da daɗi, ni haka nan na ɗauka. Shi yasa soyayyar ki tai ta girma, zuciyata komai ta fi shi kima. Idan ka ji kuge ka sani akwai labari, bayanin gaskiya wanda ba a yin kari. Labarin mai suna ta gaske zan ya tsari, duk wanda ya san da ita ya san da mun saba. Kafin na kai ku da nisa ɗorai karama nake, unguwar Bella a nan nake sana. Inda nake kuma gidan suma a layin yake, gari na farkon ta da nake zuciya ta harba. Kafin na kai ku da nisa, ɗorai karama nake. Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sa ni jar koma. Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sa ni jar koma. Akan ki zan jure gwagwarmayar fagen fama. Idan kina suna bani bani nadama, idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran shi, silar so na shiga idan gani ga ki sai yanzu na farin ciki da mai sabuwar amarya. Wayan dila a daji soya tafi da shi yana yo sabuwar gida. So na sai ta hankali da nutsuwa she idan ta zauce ama amarya. Na dacen masoyiya tana sani dariya, kanta na tausan kunya akwai ladabi sama ta fi gawa Uwa kun rago ake wata ce uwar gwani sai dai a dinga mata san. Mace mai jure akwai da babu, ita ce ake wata ke da farin cikin gida ko buka. Mace mai jure akwai da babu, ita ce ake wata ke da farin cikin gida. Masoyiya tana da kyawu kuma ba ta ji da kai, hakan ne yasa duk wahala ta faskare ko tsananin da rake, idan nai na ba ta ba ta rainan.
Murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani wanda sai ne suka yi.
Sama.
A shirin murya ga Nazifi Asnani.